Abu na uku, Sadiq Aminu Bashir Wali, in Allah ya bashi gwamnan jihar Kano, zai tabbatar da cewar haraji da duk ɗan jihar Kano zai biya ya gan shi a ƙasa, idansa ya gani, hannunsa ya taɓa. Ba irin yadda ake yi ba, kana ba da haraji baka san ina yake yi ba. In Allah ya yarda, matuƙar an ba da haraji, to in Allah ya yarda al'ummar jihar Kano za su ga abin da aka yi musu da harajin su, idansu ya gani, hannunsu ya taɓa.
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci. Ya iya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda ke kyauta. Duk wanda ya ce maka zai ilimi kyauta kuma dole.
A'udhu billahi min samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Fadilu Bako Lamido, wanda ni dan jam'iyyar PDP ne, kuma ina cikin shugabanci na jam'iyyar PDP, kuma ɗan kwamitin kamfen na Atiku Sadiq na jihar Kano. Ina tunatar da al'ummar jihar Kano da 'yan jam'iyyar PDP, ranar Asabar wannan wata za ta zo, in Allah ya kai mu ranar 18 ga wata, al'ummar jihar Kano su yi ɗango, su fito da wuri-wuri, su hau layi, su zaɓi His Excellency Sadiq Aminu Bashir Wali a matsayinsa na ɗan takarar gwamna da mataimakinsa Dr. Yusuf Bello Ɗanbatta da 'yan takararmu na majalisar jiha guda 40 da suke jihar Kano. Domin ɗan takarar jam'iyyar PDP His Excellency Sadiq Aminu Bashir Wali nagartaccen mutum ne wanda yana da ƙwarewa a fannin kasuwanci. Ya fara kasuwanci tun daga tushe, yana yaro yana kasuwanci, kuma ya riƙe mukamai a manya-manyan kamfanonuwa daga Abuja zuwa Lagos zuwa Kano da kuma ƙasashen waje. Kuma ya yi ilimi na addini, ya yi ilimi na zamani, kuma mutum ne wanda yake da tarbiyya, kuma ɗan malamai ne, jikan malamai, domin shi mahaifinsa Ambassador Aminu Bashir Wali kowa ya san gidansu, gidan Walin Kano, gida ne na malamai, kuma a siyasance jini ne na Malam Aminu Kano, kuma ta fannin mahaifiyarsa jikan Wazirin Gwandu ne. Wannan ya sa duk 'yan takarar nan ba na ganin akwai mutum mai nagarta irin ta His Excellency Sadiq Aminu Bashir Wali. Kuma in Allah ya bashi wannan kujera, yana da ƙudurce-ƙudurce musamman kishin matasa da mata. Wato mata zai musu tanadi na musamman wajen samar musu da sana'o'i na gida wanda za su yi a matsayinsu na mata wanda aka san su da zama a gida. To in Allah ya yarda zai fito musu da hanyoyi da za su samu sana'a daga gida. Kuma matasa, wannan jagaliyanci da ake yi, ana ba su makamai, ana ba su shaye-shaye, abin yana ci masa tuwo a ƙwarya. In Allah ya so ya yarda, in ya samu dama ya zama gwamnan jihar Kano, zai fito da hanyoyi wajen samarwa da matasa aikin yi da koya musu sana'o'i wanda za su dogara da kansu. Kuma a fannin ilimi, shi Excellency Sadiq Aminu Bashir Wali mutum ne wanda ya yi ilimin nan kuma ya san daɗinsa. Saboda haka yana da ƙuduri na ci gaba da abin da gwamnoni irin su Malam Shekarau, irin su Rabi'u Kwankwaso, irin su Ganduje suka ɗora wajen samar da makarantu, manya-manyan makarantu na gaba da sakandare, da kuma gyara sakandaren da firamare, musamman makarantun firamare, irin lalacewar da suke a jihar Kano. In Allah ya yarda, Sadiq Aminu Bashir Wali ya yi alkawari in ya zama gwamnan jihar Kano zai haɓaka su, a gyara su, kuma a samu abubuwa wanda in Allah ya yarda Kano za ta fita zakka a Najeriya a fannin ilimi. Kuma a fannin lafiya, His Excellency Sadiq Aminu Bashir Wali yana da ƙuduri na gyara asibitocinmu, domin asibitocinmu kowa ya sani, musamman daga shekara 2 zuwa yanzu suna cikin wani hali. To shi Sadiq Aminu Bashir Wali, in Allah ya yarda, yana da ƙuduri wajen inganta ayyukansu da samar da likitoci ƙwararru waɗanda al'ummar jihar Kano za su yi alfahari da dukkan asibitocin da suke jihar Kano. Abu na uku, Sadiq Aminu Bashir Wali, in Allah ya bashi gwamnan jihar Kano, zai tabbatar da cewar haraji da duk ɗan jihar Kano zai biya ya gan shi a ƙasa, idansa ya gani, hannunsa ya taɓa. Ba irin yadda ake yi ba, kana ba da haraji baka san ina yake yi ba. In Allah ya yarda, matuƙar an ba da haraji, to in Allah ya yarda al'ummar jihar Kano za su ga abin da aka yi musu da harajin su, idansu ya gani, hannunsu ya taɓa. Kuma a ƙarshe ina jin hankalin al'ummar jihar Kano da cewar ran Asabar 18 ga watan 3 2023, duka ɗan jihar Kano, mata da maza, manya da yara, a fito a zaɓi jam'iyyar PDP, a zaɓi Sadiq Aminu Bashir Wali da mataimakinsa Dr. Bello Yusuf Ɗanbatta da 'yan takarar jam'iyyar PDP guda 40 a jihar Kano. Domin wannan shine zai sa ƙudurin da al'ummar jihar Kano suke da shi na ganin an samar da gwamnati nagartacciya, Allah ya cika musu burinsu, domin sun zaɓi abin da yake na cancanta. Kuma a ƙarshe ina wa al'ummar jihar Kano fatan alkhairi.
Da fatan Allah ya sa in Sadiq Aminu Wali Allah ya sa a ran Asabar an zaɓe shi ya zama gwamnan jihar Kano, Allah Ubangiji ya riko da hannunsa, Allah Ubangiji ya sa a ce gara da aka yi haka, domin yana da ƙudurce-ƙudurce wanda ni kaɗan ma na faɗa. Wato a halayyarsa na mutum ne jarumi, mutum ne kamili, mutum ne nagartacce, kuma Allah ya da ba za a yi da na sanin kaɗa mai ƙuri'a ba. Kuma kada gwiwar 'yan jam'iyyar PDP ta yi sanyi akan abin da ya wuce. A fito a zaɓi PDP, a tsaya a lissafa, a raka, a jira sai an sanar da jam'iyyar PDP Sadiq Aminu Wali da yarda Allah ya zama gwamnan jihar Kano insha Allah a ranar 18 ga wata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.